Kuma da malamai za su yi wani abu, wallahi bana da sun burge ni. Kakkaf mu fito mu faɗa, zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba. Zaman da ya ce baya so ya yi, sai an yi. Ba wani makirci, wallahi al'azim ba wani makirci. A'a, magana ce zo ka tabbatar da inda hadisin nan ƙarya ne gaba ɗayansa. To ya ake addini in babu hadisin Annabi? Ya za ka kai sallah? Ya za ka kai hajji? Ya za ka kai umara? Ya za ka kai zakka idan baka ɗabbaka hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Ya zo ya dinga cin mutuncin mutane, malamai kuma gashi duk. Wallahi malamai, ku daina wani mata faman wa'azi. Ni a gani na kawai ku kira shugabannin Najeriya a mazaunin baƙaƙen azzalumai waɗanda ba sa kishin hadisin manzo Allah. In dai shugabannin nan suna kishin hadisin manzo Allah, gashi nan malamai suna ta kiraye kiraye su kira Masussuka ya zo, ko dai ya tabbatar da abin da yake yi a ilmance, in ba zai iya ba da shi da ire-irensa, to shi kenan ya rufe majalisun sai je kama gabansa ya kyala mummunan Najeriya. Masoya Annabi Muhammad ne, masoya Annabi Muhammad ne, kuma dole sai mun karanta maganganun Annabi Muhammad. Wannan ba wata rana da ba za a karanta magana Annabi ba. Da haka kuma ba mu kaɗai ne za mu tsaya mu ba hadisin Annabi kariya ba. Shugabanni ai kuma akan hadisi kuke tafiya. Duk shugaban Najeriya ban san mutum ɗaya wanda bai daidai da hadisin Annabi ba. Me yasa ba za ku fito ku yi hadisin ba? Ku ce a nemo mutumin nan yana ina, ina gwamnan garinsa? A garinka ake yada wannan ta'addancin, ka fito ka ce baka yadda ba daga yau. Ko dai ya zo ya zauna da malamai ko ya suru, kar ya ƙara cewa hadisin Annabi ƙarya ne. Shine malami da aka yi farko a Najeriya? Malamai dubu nawa aka yi a Katsina? Malamai dubu nawa aka yi a Kaduna? Malamai kaza kaza duban dubata nawa aka yi waɗanda suka yadda da wannan hadisin? Hankali ifi su, ko nazari ya fi su da karatu, ko hadda Qur'ani ifi su? Hadda Qur'ani ya fi su? To sai ya zo fito ya bayanin Qur'anin, ya bayanin Qur'anin. Haka wannan a zo yanzu har sun fara zuwa da wata shuba, wai idan ka ce yan Qur'ani, to wai fa ka soki Qur'ani. In ka ce wai yanzu sai an haɗa Qur'ani da hadisi, to yanzu wai shuba da suke cewa wai ka ba a hankali fa, kar batun kana so ka tabbatar da hadisi za kuma ka soki Qur'ani. Kai har abada baka isa ka ji an soki Qur'ani ba, ƙarya kake, munafikin Allah ta'ala. Sannan wai dan Qur'aniyun ne ya tafi maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai ka yi hadisi. Yanzu lokacin da ka zo wajen yan maulidi, maulidin nan ba suna karanta hadisi a gurin, ko hadisin da zai magana akan sira Annabi ko wani abu da ya kama da Annabi. Tambayar a daidai nan, iya taron ka yadda da shi, ko dai wani makirci ne, ko kuma duka taron ka yadda da shi? Idan ka yadda da duka taron, to hadisi ba ake karantawa ko? Kaga mu gaba ɗaya taron ne ba mu yadda da shi ba, amma hadisan da ake karanta wanda suka inganta namu ne, kuma mun yadda da su, mu ma muna karantar da su a majalisanmu. In na falala Annabi ne, in na wata ibada ne, muna karantarwa. To kai muna so mu ji birthday din ne kenan ya kai ka birthday din. Yanzu ka yarda su wa'annan masu birthday, wato wannan fa yan kuɗaɗen din ba kirai ne fa, wallahi munafikan gaske ne mala, sai an yi hattara da su. Allah ya kare mu daga sharrin.